Assalamu alaikum, Ramadan Karim. Sunana Zakiya Idris, Zakiya's Kitchen a kafafen yada zumunta. A yau na kawo mana yadda nake haɗa farfesun kan rago tare da fankasan alkama. Ku biyo ni ku ga yadda za mu haɗa shi.
Dukkan abubuwan da muke buƙata, alkama da su kan rago. Na zuba man shanu, sai na zuba manja. Wannan daddawa ne, akwai gyaɗan miya a cikin daddawan, na haɗa na niƙa, sai na zo na saka su albasa, na ɗan bashi ya soyu, sannan sai na zo na zuba kan ragon a cikin shi. Sai na zo na saka curry, na zo na saka mixed spices a cikin shi. Sannan sai na zo na saka su Maggi da gishiri. Wannan jajjagen attaruhu ne, na zo na zuba ruwa, na ƙara mammotsa shi, zan rufe shi in bar shi ya nuna har sai ya yi laushi. Nan alkama ne, wannan kuma fulawa ne. Sannan na zuba siga, sai na zo na zuba gishiri, na zo na zuba yeast a cikin shi, sai na saka ruwa, na zo na kwaɓa shi. Za ka yi kwaɓin shi da ɗan ƙarfi sabida kar ya yi ruwa sosai. Zan bar shi ya tashi kamar na tsawon minti 30. Nan ga naman mu nan yana ta dahuwa kan ragon mu, sai na zo na zuba albasa da jajjagen attaruhun da na rage, na zo na ƙara mammotsa shi, na rufe shi, na bar shi ya ƙara soyuwa. Sannan kuma nan ga fankasan mu nan ya tashi. In za ka yi sakun, za ka ɗan saka hannunka a ciki haka ka sa shi, insha Allahu zai fito maka, tsakiyan zai fito yanda ya kamata. Sai na zo na jujjuya shi, na za ka ɗan ta jujjuya shi dai a wuta ba mai sosai ba. To yanzu farfesun kan ragonmu ya nuna, gashi nan mun kammala, da fatan za a sha ruwa lafiya.